Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani nan, wato funded trading plus ne, wanda su ma wani funding trader ne. Kamar yadda nake bayani cewa idan mutum ya koyi wannan trading ɗin ya iya, baka buƙatar kuɗinka. Akwai kamfanonuwa across the world da za su baka kuɗin, to amma they will evaluate you, su tabbatar ka iya tukunna. A taƙaice kusan zan iya cewa kamar wannan kamfanin is the best I have seen so far ma, saboda suna da tsari guda uku. Tsarin su na farko shine experienced trader, evaluation ɗin shi is single phase. Single phase evaluation zaka yi, ba double ba. Kuma profit split ɗinsu is 80-20 har up to 90-10. In kai comparing da ainihin sauran prop firms, za ka ga da ɗan bambanci, musamman ma wannan single phase evaluation ɗin. So once you get to get that 10%, this 10%, to shikenan, your evaluation is over. They will fund you with real money for the trading. Sai kuma ainihi minimum trading days is unlimited. In ka ga dama, you can do one year. In dai har ka samo 10% kawai, shikenan, su babu ruwansu. Wanda wannan minimum trading days ɗin da suka cire, ya zamana babu shi, it will give you time da ba za ka yi aggressive trading ba, kuma you will get to the target. Yawwa, sai leverage, wannan is normal. Platform suna amfani da MT4, MT5 ko Trading View. To sai kuma wajen ainihin drawdown nasu, su overall drawdown ɗin is 6%, wanda mun kwatanta da My Forex Fund da FTMO, su nasu ya ɗan fi nasu. To amma kuma su suna da wannan minimum trading days ɗin, wanda gara a rage maka drawdown ɗin, a barka ka nemo target ɗin iya lokacin da kake buƙata. So da FTMO su ma, FTMO su ma da My Forex Fund suna da ɗan bambanci da wa'innan ta nan ɓangaren. To sai kuma daily drawdown ɗin shi kuma is 3%. To nan gaba zan zo zan yi bidiyo musamman akan yadda ake yi a yi passing irin wayannan abun. Zan nuna ma mutane ya za ka yi, wane lot size kake buƙata, ya za ka yi spreading lot ɗin da ba za ka samu matsala ba. Kamar yanzu misali, ainihi account ɗinsu na farko shine za su baka $12,500. Za a evaluating ɗinka a demo. Za ka biya refundable fee 119. Idan mutum yana duk lokacin da mutum yake buƙatar biya, akwai discount code da na samo. In ka saka haka VVS, discount code ne wannan, za su rage maka 5% a cikin wannan kuɗin. Yawwa, ko wannan, in ma wannan ne, kowanne za ka yi a ciki guda biyar ɗin nan, za ka samu ainihin 5% discount. To kuma after ka riga ka samo wannan 10% ɗin, za su refunding maka wannan kuɗin da ka biya. Refundable fee ne gashi. Kuma ba su da time limitation, anytime you can finish. In ka ga dama za ka shekara, ka dai ba hankali, kar dai ka yadda a rana ɗaya kai losing wannan, a overall account ɗin kuma ya losing wannan. So za ka ga akwai discipline kenan, ana buƙatar proper discipline wajen trading ɗin. So wannan ɓangaren ainihin Experienced trader kenan. To, bari mu je ɗaya ɓangaren wajen advanced trader. Shi advanced trader, bambancin shi da wancan shine shi babu 12,500, daga 25,000 ya fara. So idan ka bada wannan 25,000 ɗin, shine za su baka wannan account ɗin, 199,000 zaka bayar, wanda is equivalent to wancan kuɗin na can, amma kuma dama it start from 25,000. Kuma shi evaluation ɗin two phase ne. To, bambancin da suka sa sai wajen drawdown ɗin ne, sai suka sa 10% overall, 5% daily. So amma kuma still sai suka yi wani adalci wajen minimum trading day, sai suka saka maka you can do it as long as you feel comfortable. Za ka iya bi a hankali har sai ka kai wannan percentage ɗin da ake nema. So shi ma wannan akwai refundable fee da after you've completed two phase evaluations ɗin nan, za ka zo ka karɓi refundable fee. Shi ma daga account ɗin da ya kai $25,000 har zuwa $200,000, kowanne ga kuɗin shi da zaka biya, gashi ana gani. To akwai finally shine master trader, shine wannan. To shi kuma master trader baya buƙatan evaluation, shi instant funding za a mai, instant funding ne kawai. Profit split ɗin shi 70-30. Yawwa, shi ma babu maganar target days, wai sai wai kwana kaza muke so, a'a. Kuma tunda direct aka bashi kuɗin, ba maganar yana neman lallai lallai sai ya samo percentage, a'a. Abin da yake buƙata kawai, in dai yayi ainihin profit, to zai yi requesting kawai split ɗin shi, kasan shi za su bashi. To sai kuma ainihin drawdown ɗin gaba ɗaya 5% ne ba overall, kar ya yadda ya wuce 5%. Yawwa, so sai dai shi tun da dama direct funding ne, it start from $225, shine za su baka $5,000 account, to up to $95,000, shine za ka biya 4,500 for a start. So a taƙaice, wannan shine sabon kamfanin trading da na ɗan yi reviewing a nan. To kuma sai maganar da nake so mutane su gane, wato akwai advantage wajen mutum ya ainihin koyi wannan abun, tunda in dai ka iya, ba da kuɗinka za ka yi ba. Meaning kuma kamar yanda yanzu mu da yake a society mu abubuwa sun muna da economic problem mai girma, kuma za a ga mutum ya gama makaranta, wani kuma ya iya aikin ma amma sai a hankali, wani ya gama makaranta ba aikin. To idan Allah ya sa mutum ya dage, you can learn this thing in less than 5 months, 6 months, maybe a year. Tunda ko a yau akwai wani ɗan Ingila da muka yi chatting da shi, mun haɗu da shi a My Forex Fund, muna trading tare, yake gaya mun he started a Ingila ma, ɗan Ingila ma mai opportunity yana yin wannan abun. He started trading 2 years ago, kuma yanzu he is a funded trader. So gaskiya ina ainihin advising mutane they should be serious, especially ma mu Hausawa, we were far left behind. Komai, ba wai ma na trading ba, komai na harkar ci gaba mu ba mu iya ba, ba mu a ciki. In ma da mu, to we are very few.
So da Allah da Annabi ina fata za mu dage mu ɗan abun nan. Allah ya taimake mu. I subscribe, I considering subscribing da liking bidiyon da kuma taɓa ƙararrawa domin mun ƙara sa wani bidiyon mutum ya same shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.